Wannan rana mai albarka wadda muna jihar Yobe, garin Damaturu, wanda muka halarci maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yanzu muna tare da babban jagora a cikin ɗariƙar Tijjaniya, kuma muƙaddami, kuma jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zan so Sharif ya gabatar mana da sunansa. Sharif, ko me sunan ku?
Sunana Ibrahim Sharif Abdullahi na Sharif Tijjani.
Na'am. Sharif, za mu so a ɗan taƙaice a gurguje. Shin menene asalin maulidi ko meye maulidi ne ma?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da siffa guda biyu. Yana da siffa ta ma'ana, yana kuma da siffa ta wato zahiri, wacce kowa zai iya gani ya gane ta. A siffa ta ma'ana, maulidin Annabi alaihi salatu wassalam wanda ya fara shi shine Rabbul Izzati da manzo Allah Domin ba a bar wata da shekarar haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam kawai ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai da wasu alamomi da wata siffofi da duniya da canjawar yanayi da kakkarewa abubuwa na bauta da kuma wato ɗimaucewar azzaluman shugabanni da alamar cewa wato za a haifi shugaban da sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ne wannan yana ɗaya cikin ma'ana kenan. Sannan shi kansa Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya girma ya kan yi azumi ranar Litinin Alhamis. Sahabbai sun tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya Rasulullahi, me yasa kake yin azumi ranar Litinin da Alhamis? Ranar Litinin da ranar da aka haife ni. Kaga a ma'anar maulidi, Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya yi farin ciki da ranar Da aka haife shi.
Ranar da aka haife shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma mazhari na zahiri, yadda ake maulidi kamar a yanzu a matsayin biki, wato an fara shi ne bayan hijira Annabi alaihi salatu wasallam shekara 300 da wani Bayan hijira shekara 300 da wani abu.
Bayan wafatin Annabi, bayan hijira.
Kaga kenan maulidin Annabi alaihi salatu wasallam ka kalle shi a irin wannan, wanda ya fara yin sa wani sarki ne a Misra. Ana cewa da shi Malikin Muzaffar.
Malikin Muzaffar.
Malikin Muzaffar shi ya fara maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi tambayi malamai, yana son ya yi biki na tuna da haihuwar manzo Allah, ya halatta a shari'a? Suka gaya masa cewa eh, abu ne mai kyau a yi taro tunawa da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗa walima, ya yanka abubuwa na dabbobi iri-iri, aka haɗu aka ci abinci, aka yi walima, aka yi abubuwa na farin ciki. Wannan shine farkon maulidi a mazharin biki. Na ma'ana kuma ga yadda na faɗa a farko, insha Allah. Kuma daga baya aka dinga yi har zuwa wannan lokacin da ana yi. In ka kalli maulidi a taƙaice, ya girmi musabaqar Qur'ani, ya girmi tafsiri da azumi.
To akramakumullah, kamar yadda kuka faɗa, a shi maulidi a baya ga yanda ake yi, ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake maulidinsa, ga yanda sarki a Masar Malikul Muzaffar yake maulidi.
Malik Muzaffar.
To yanzu kuma kamar yadda kuka faɗa, a biki ake a ci abinci. To yanzu kuma sai muka ga an canza wani salo, an zo sai a dinga tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sirarsa, ɗabi'unsa da halayensa. Shi kuma wannan lokacin, daga wani lokaci aka fara?
Wato na takaita ne saboda lokaci.
Na'am, akram.
Shi Malikin Muzaffar ai ba bikin kawai aka taru aka ci abinci aka yi. Sai da aka faɗi kissoshi na haihuwar manzo Allah da shekarun da yi da irin gwagwarmayar da yi a duniya da mu'amalar da yi da sahabbai da yadda Ahlul Bait suka yi da yadda abubuwa suka kasance a zamanin kadar hayat na Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka sai da aka yi wannan. Haka har yanzu dama a irin wannan siffar da ake yi, dama sunansa biki. Saboda taro ake yi a faɗi kissoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a yi walima.
Kamar wanda muka zo jihar Yobe kenan yanzu.
Kamar yadda yanzu muka zo jihar Yobe, to kaga mun zo bikin maulidin manzon Allah.
To akramakallah, idan mutum ya yi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zai samu lada?
Na'am, ƙwarai, babu wata firka ta addini a duniya gaba ɗaya da ta saba a cikin idan mutum ya yi taro don murna haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam zai sami lada ko bai samu lada. Lalle kowa ya haɗa kan cewa za a samu lada in an yi dan soyayyar manzo Allah Ko da firkar waɗanda suke ja da irin layin maulidin da ake yi, za ka ga babban malamin su nan, Ibn Taymiyyah, ya yi magana akan cewa in dai an yi taro dan tunawa da manzo Allah, dan ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za a samu lada mai yawa matuƙar an yi dan soyayyar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba na jin kuma akwai wani wanda yake yin maulidi ko taron tunawa da manzo Allah ba dan soyayyar sa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ana yi ne dan soyayyar manzo Allah. Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To akramakallah, wane kira za mu karkare, wane kira za a mi amfani za a yi wa al'umma kan Su dage wajen yi wa manzon Allah hidima, tunda dai yanzu ba wani abu da ya rage ka ce yau kan annabi hidima irin wannan aikin.
Mu dage, wannan shine hanyar da za a sa matasa su ƙara ƙaunar manzo Allah.
Sallallahu
Kuma an tambayi malamai, an ce ya za a yaɗa ƙaunar manzo Allah, suka ce a dinga yawan yin maulidi. Haka yara suna kwaikwaya, an kattabe su sun ce suna yin maulidin manzo Allah. Kaga ko anan an yaɗa ƙaunar manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah.
Amin. A masu kallon mu da sauraron mu, ana muka kawo ƙarshen wannan shiri duba da lokaci. A madadin wanda ya naɗa min wannan sauti shine Gwani Ibrahim Salihu, da kuma ɗan uwa abokin aiki Umar Ahali, da ni da na jagori shirin na gabatar, da shugaban shirin baki ɗaya shine Dr. Ali Tamasi. A madadin Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya, ina muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa shiri na gaba.
Assalamu alaikum.